Ya'juju wa Ma'juju. Wato waɗannan Yajuju da Ma'jujun kuma Allah madaukakin sarki ya faɗa mana a Alƙur'ani cewa waɗannan Yajuju da Ma'jujun halittun nan suna nan a raye a duniya tun kafin a haifi mutanen, tun kafin a haife mu suna raye a duniya. Amma an samu wani sarki wanda ya katange ya raba tsakanin duniyar mu da duniyar su. Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya ce mana: qalu ya dhal qarnaini inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardi fa hal naj'alu laka kharajan ala an taj'al bainana wa bainahum sadda. To sai annabi wato Zulqarnaini sai ya samar da kariya tsakanin duniyar mu da duniyar Yajuju wa Majuju. Wato su kuma waɗannan Yajuju da Majujin wato halittu ne wanda malamai suna ta rigima akan shin maya suke. Wasu malamai sun ce wasu halittu ne wanda suke abin tsoro ne, ba irin halittar mutane ba, kamar dabbobin da suke cin mutane. Wasu malamai kuma sun ce mutane ne irinmu na duniya yanda muke, amma bambancin su shine su Allah madaukakin sarki ya halicce su ne ta yanda suna cin naman mutane, suna shan jini, ba sa wanka, kuma ba abin da yake ba su jin daɗi kamar su ga suna zubar da jini. Wasu malamai kuma sun ce wasu halittu ne wanda guntaye ne su, wanda ba su kai tsayin hannun mutum ba. Wato duk wannan rigima ne da malamai suka yi, amma abin da ya fi inganci a gurin wasu malamai shine Yajuju wa Majuju halitta ne kamar ɗan adam, amma kuma suna yaɗa barna, suna cin namomin mutane, suna shan jini, suna kashe mutane. Wato za su shigo wannan duniya. Idan suka shigo wannan duniya sai zama cewa sun ninka mutanen da suke duniya yawa. Za su zo su rinka kashe mutane, suna cinye naman mutane, suna shan jini, har sai ya zama cewa babu inda za ka ɗaga kafanka ka ajiye baka ga gawa ba. Duniya za ta rinka wari, wasu za su mutu a hannun Yajuju wa Majuju, wasu kuma warin mutanen da aka kashe su zai kashe su. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Allah madaukakin sarki sai ya umarci Annabi Isa cewa Annabi Isa ya ɗauki mutane ya tafi da su, ya je ya hau da su saman dutse. Idan mutane sun je saman dutsen nan, Annabi Isa sai ya roki Allah, Allah madaukakin sarki ya sauko da wato rahama, ya sauko da bala'in da zai zo ya kashe waɗannan Yajuju wa Majujin. Wato sai Allah madaukakin sarki sai ya saukar da ruwan sama, wanda wannan ruwan saman idan ya zo zai kashe su gaba ɗaya. Sannan Allah madaukakin sarki ya turo da wasu tsuntsaye. Waɗannan tsuntsayen idan sun zo su kuma sai su rinka ɗaukan namominsu suna tafiya da su, suna zuwa suna kai su cikin teku, har ya zama cewa an tsira daga cikin bala'insu. To sai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake bada labari sai ce lokaci ne wanda mai imani imanin shi ba zai yiwu ba, zai yi wahala ka samu imani ya yiwu, imani zai yi wahala a wannan lokaci, kafirci zai yawaita, bala'i zai yawaita, har sai an kai lokacin da mutum mai rai zai tsaya a gaban gawa ya ce dama ni ne na mutu, saboda tsabar bala'in da ake ciki. Shi yasa manzon Allah ya ce kullum idan kai sallah ka ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masihid dajjal. Allah ya kare mu daga sharrin fitnan dajjal. Wato bala'i ne wanda bala'i ya kai bala'i, duk yanda za a misalta ma to sai dai a misalta ma, amma bala'in shi ya wuce wannan.